أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bincike kan ƙara yawa, tambayoyi kuma suna ƙaruwa. To shi yasa kowane lokaci idan tambayoyin suka yawa, ko da mun ba da wata fa'ida, za mu sabunta, mu ƙara sabuntawa. Dalili kuwa shine kullum ƙara samun mutane ake a gidan masu albarka. Allah shi datar da mu. Abin da ya shafi sanyin ƙashi, mai riƙe awazu, mai riƙe gwiwoyi, mai riƙewa, mai riƙewa, sanyin da ke shiga cikin ƙashi, sanyi suna da yawa. To wannan shi fa'ida ce ta sanyin cikin ƙashin mutum. Mai ne za ku samu ku soya ku riƙa shafawa, ga yana arha a ko'ina. Allah shi datar da mu. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana test. Mu za mu ce su kira cikin yarda Allah. Allah shi datar da mu. Abin da ya shafi gwiwoyi, gaɓoɓi na cikin ƙashi, sanyi mai kwankwatsa, ya zama wajibi ka sha maganin sanyi na cikin jikinka. To idan ka sha wannan kwankwatsar da wannan abin nan ɗin suna nan ba su tafi, me ya kamata ka yi? Abu biyu za ka samu ko abu biyu za ki samu. Ya zama miki kullum sai kin yi amfani da wannan man, musamman in za ki kwanta. Me shi? Abu ne mai sauƙi, olive oil, man zaitun. Shi za a samu kamar cokali 4 ko 5. Sai a samu albasa. Albasa dai wannan sai a yayyanka ta ƙanana, sai a zuba a cikin olive oil ɗin, sai a soya man da albasar, sai albasar ta ƙone, ta yi ƙone, sai a sauke, sai a tace albasar. Sai ki samu guri mai kyau sai ki zuba. In kika zuba, kullum za ki kwanta bacci a ebo, in ke za ki shafa ki shashafa, in kuma shafa miki za a yi, a yi miki massage sosai. Ki ɗauki wata ɗaya ko ka ɗauki wata ɗaya kana wannan. In Allah da in dai ba ruwa gare ka ba, ba ruwa gare ki ba, sai kin ɗaga hannu kin ma Akarami addu'a. Ka gwada yau, ki gwada yau. Idan kuka gwada kuka ga yayi, ku gaya ma al'umma annabi su gwada. Ga yanan fi sabilillahi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment na wannan channel. Ma'assalam.